Kowane mai magani yakan ce muku ga garin habbatus sauda yana kaza yana kaza, ko kuma ga garin habbatus sauda a haɗa da zuma a yi kaza. Ba a cika fito muku da fiƙihun abin a fili ba, amma kun san ni baki na baya haila, in ji Hausawa. A duk lokacin da na bincike akan abin da ya shafi magani, wallahi kuma na ga amfanin shi, musamman aka gwada wanda yake suna tajariba ko kuma wanda ya zo a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kun sani ba na ƙasa a guya ba, alfahari nake ba, nakan gaya muku. Yanzu mun yi wani bincike akan shi wannan garin habbatus sauda. Duk yadda ka kai ga basir mai tsiro, wanda suke cewa malam basir mai tsiro ya ƙi fita ya ƙi kaza, to zan gaya maka yadda za ka yi amfani da garin habbatus sauda a cikin sati 2 kwana 14 in Allah yadda. Idan kana fama da matsanancin ciwon kai, musamman mata, na sha gaya muku cewa ciwon kai wani lokaci ba wai kan bane yake ciwo, akwai wasu ɓangare na cikin jikin ɗan adam da suke ciwo. Shi kai yana ba da saƙo ne ta yadda za ce maka ga wani abu matsala ce a cikin jikinka. To kowane irin ciwon kai ne yake damun ka, zan gaya maka yadda za ka yi amfani, zan gaya maka yadda za ki yi amfani da garin habbatus sauda. Sai na ƙarshe, musamman mata, kai har da maza ma suna da wannan matsalar ta zubar gashi. Zubar gashi na amosani, zubar gashi na ciwon anta, zubar gashi na hawan jini, zubar gashi kowane iri ne. Waɗannan cututtuka da na lissafa guda uku, basir mai zubar jini, zubar gashi da kuma ciwon basir mai tsiro, sai zubar gashi, sai ciwon kai. Da farko za mu ɗauki abin da ya shafi ciwon kai. Ina ganin saƙonku, in Allah yadda nan da kwana 7 ina Madina, in Allah yadda za ku haɗu da ni, in Allah yadda. Mutanen Makka, wannan albishir ne. Ciwon kai na ce za a ɗabi habbatus sauda, garin kawai ki hayaƙi, zaɓi na ɗaya, ko kuma ki haɗa shi da garin saiwar zogale, a haɗa shi da yani habbatu sauda a riƙa hayaƙi, za ki iya yin haka. Na biyu, za ki iya ɗiba ƙaramin cokali ki tafasa shi, ki sa zuma ki sha. Mai zubar gashi, wadda take zubar gashi kamar yadda faɗa kowane iri ne, za ki ɗibi ƙaramin cokali sai ki sa citta kaɗan sai ki tafasa shi. Bacin kin tafasa shi kin sauke, sai ki sa zuma sai ki sha. Ki sati 2 kina yi. Na mai basir mai tsiro, za ka tafasa habbatu sauda cokali ƙarami, bacin ka tafasa shi sai ka samu zuma mai kyau mai kyau sai ka zuba. Bacin ka zuba, za ka samu garin ararraɓi, garin ararraɓi sai ka ɗan jiƙa shi kaɗan ko kuma ka ɗiba kaɗan sai ka barbaɗa a ciki. Amma bacin ka dafa shi wannan gari na habbatu sauda ka sa zuma, sai ka ɗibi garin ararraɓin haka kamar damƙi kaɗan sai ka barbaɗa. Dan Allah ka sha tsawon sati 2 kwana 14, za ka yi mana addu'a cikin yarda Allah. Muna muku fata alkhairi, Allah ya sa ku gwada.